Sanin darajar kuɗi, wato wasu da dama daga cikin mutane ba sa ƙaunar a zauna lafiya ko kaɗan. Daga cikin mutanen da suka fi kowa kuɗi a duniya a halin yanzu, kuma mutum na ɗaya wanda ya fi kowa kuɗi a 'yan shekarun baya, ne ya ziyarci 'yarsa a makaranta bayan da ta ƙarin makaranta. Ne wasu da dama daga cikin mutane suke bayyana cewa Bill Gates ya kasance ya tsani 'yarsa. Mai da labarin Bill Gates ya zo cewa fa Bill Gates ya kasance bai ma yi wata isasshiyar makaranta ba. Ma fa drop out ne, aje makaranta ya, daga nan ko ya koma ya mai da hankali akan kasuwancinsa. Kuma kun cewa da ƙoƙari da kuma taimakon Allah, Bill Gates ya zama mutum na ɗaya wanda ya fi kowa kuɗi a duniya gabaki ɗaya in shekarun baya. Har yanzu yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa kuɗi a duniya gabaki ɗaya. Wasu ke faɗar cewa fa Bill Gates yana yi wa ‘'yarsa baƙin ciki ne sakamakon cewa fa shi ya kasance bai yi karatu ba, ya ji ya mai da hankali akan kasuwancinsa kuma ya samu manya-manyan nasarori. Ka bayyana cewa fa idan ka je ka yi karatu, zaka kasance fa kai ne ƙarƙashin wanda ya kasance bai yi karatun ba. Ta kasance da Bill Gates bai yi karatu ba, amma kuma manya-manyan masu digiri da masters a duniya sun kasance suna ƙarƙashinsa. Gaskiya kuɗi suna da daraja, amma duk darajar kuɗi bai kamata a ce fa ilimi bai da daraja ba don ana maganar kuɗi. Shi kansa Bill Gates ya san irin ƙalubalen da ya fuskanta sakamakon rashin iliminsa ƙwaƙƙwara. Ka raba mu da talauci, kuma Allah ka ba mu ilimi mai amfani.